Bibiyar mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna sanar da kai daidai wannan ce ka ta farko da ka taimaka kai mana subscribe, kana daga bisani ka danna mana alaman ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka samu sabbin shirye mu da zarar mun ɗora. Ko kai mana liking akan wannan bidiyon domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwar kawo muku sabbin shirye-shirye. Amma da farko, gyara zama domin ji cikakken abin da muke tafa da shi a yanzu. Illar saka yawu a farjin mace yayin jima'i. Bayanin da zai biyo bayan taken wannan karatun nawa yana da nauyi, don haka a yi haƙuri da kalamomin da za a yi ji muhimmancin da ke tattare da bayanan a fili. Ta ɓoye bayanin saboda amfanar da al'umma gaba ɗaya. Sannan yana daga cikin shafin manufar dukkanin wasu masu watsa sabbin shirye-shirye a kafar YouTube shine wayar da kan al'umma game da abin da zai amfana su a rayuwa, zamantakewa da fallasa asirin abubuwan da za su cutar da al'umma gwargwadon abin da za mu iya. Na sha karatun wasu dogayen takardu wanda wani ƙwararren likita ma mata ya wallafa yake ba da shawara domin ma'aurata su kiyaye akan abin da yake matuƙar cutar da lafiyarsu a rayuwar aure ba tare da sun sani ba. Likitan ya bayyana cewa duk ma'auratan da suke amfani da yawu bakinsu, saliva wato a turanci, a gurin jima'i, to su gaggawa daina, saboda yawu yana kunshe da wasu sinadarai masu ƙarfi da suke taimakawa wajen narka abinci da ake ci, wanda idan suka shiga cikin farji mace suna iya haddasa mata mummunan infection mai matuƙar wahala magani. Likitan ya yi bayanin cewa wasu infection na iya yin shekara 5 a farjin mace kafin ya bayyana. Illarsa wato yana daga cikin ɗabi'ar mafi yawa daga cikin ma'aurata su kan yi amfani da yawu wajen ƙara jima'i ko saduwa armashi, saboda akwai matan da haka Allah ya halicce su suna da ƙarancin ni'ima. Ni'ima da ake bayani a nan shine wani ruwa ne fari mai santsi da yake fitowa daga gaban mace a lokacin sha'awa ta motsa ko kuma a lokacin da ake jima'i. To akwai matan da basu da irin wannan ni'ima, akwai matan da kuma ana cikin jima'i ni'imar su ta dinga ɗaukewa, daga nan sai su fara jin zafi. A nan ne ma'auratan suke saka yawu domin al'aurar su tasu ta yi santsi a samu abin da ake so. To irin wannan yawu da ake sawa illa ne sosai ga farjin mace. Mutanen da suka yi sabon aure sun fi fuskantar wannan matsalar ta ɗaukewar ni'ima yayin jima'i. Akwai mata sabbin amare da basu taɓa sanin ɗa namiji ba, to saboda tsoron zafin saduwa a kwanakin amarci ne masu tana saurin ɗaukewa, sai su yi amfani da yawu ko man shafawa ko dai wani abu mai kama da haka. Saka yawu kuskure ne, balle mayukan shafawa da sauransu da ake sarrafawa da kemikal. Ya sa kashi 90 cikin 100 na mata ma'aurata da suke amfani da yawun bakinsu wasu mayuka a yayin jima'i suna ɗauke da infection kala-kala ba tare da sun sani ba. Yana cutar da lafiyarsu tare da rage musu armashin jima'i, wanda kan iya haddasa cin amanar aure ko kuma rabuwa ga matan da suke fama da matsalar rashin ni'ima ko ɗaukewar ni'ima yayin jima'i. To ya dace a nemi shawarwarin ƙwararru masana a wannan fanni, amma tabbas su yi gaggawan daina amfani da yawu ko wasu mayukan shafa a lokacin jima'i. Don haka ma'aurata su san samari da suke sha'awar yin aure a kiyaye, sannan ya dace da yaɗa wannan shawara saboda amfanar al'umma gaba ɗaya. Allah ka tabbatar mana da alheri, ka magance mana matsalolin gidan aure, amin.